يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Bayan haka, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Yau muna 29 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1434, wanda hakan ya yi daidai da 4 ga watan 10 na shekara ta 2013, shekarun girigori na 'yan albashi. Gashi Allah buwayi gagara misali, mai kowa mai komai, mai sama mai ƙasa, ya sake haɗa mu a cikin wannan karatu a wannan masallaci inda muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Idan kuna biye, a satin da ya gabata mun kwana ne a cikin wani babi, amma tsakiyar wani hadisi a wannan babu, babi mai taken babu sa'idu tayyibu wadu'ul muslimi yakfihi min alma'i, babi da ke bayanin cewa as-sa'idu tayyib, tsarkakakkiyar ƙasa, wadu'ul muslimi, abun alwalar musulmi ne, yakfihi min alma'i, zai iya wakiltar ruwa, zai wadatar da shi daga ruwa in bai samu ruwan ba. Hadisi na 344 shine za mu tashi a kansa. A wancan sati mun karanta wannan hadisi, amma ba mu samu damar fassara shi ba. Saboda haka yau za mu je zuwa ga fassararsa kai tsaye don amfani da lokaci ko? قال حدثنا مسدد. إمام البخاري يتي malamansa Musaddad ibn Musarhad shi ya bashi labarin wannan hadisi. Shi kuma ya karɓa daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, Shi kuma ya karɓa daga Aufunil A'rabi ko Aufu Saduq, shi ya karɓa daga Abu Raja, sunansa Imran bin Milhan, shi kuma ya karɓa daga Imran bin Hussein, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya ce: Kunna fi safarin ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa inna asraina hatta kunna fi akhirin laili waqa'na waqa'atan. Wata tafiya suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce malamai suka yi saɓani wacce tafiya ce. Wasu suka ce ai wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta ne lokacin ya yi wannan abu ne da za mu karanta a cikin wannan hadisi lokacin da yake dawowa daga Khaibara. Wasu kuma suka ce a'a, a hanyar dawowarsa ne daga aikin haji. Wasu kuma suka ce a'a, a jaishul umara'i a nan aka yi. Amma dai a ko'ina ne aka yi wannan ba zai cutar da ƙisar ba, tunda dai kowa ya rawaito cewa hakan ya faru. Sun yi tafiyar dare tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke gwada mana halaccin tafiyar dare. Ba haramun ba ne ba mutum ya yi tafiya tsakar dare ko cikin dare, sai dai kawai idan yanayin garinsu ba tsaro, to nan kuma bai dace ya jefa kansa cikin halaka ba, bai kamata ya yi ɗan gire-gire da rayuwarsa ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Waqa'na waqa'atan, sai muka ɗan gyangyaɗa suka yi barci kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi. Wala waqa'ata ahla inda al-musafiri minha, babu barci mai daɗi wanda ke faranta ran matafi kamar ɗan barcin da ya yi irin bayan ya gaji kuma gari ya yi tsit, in ya ɗan gyangyaɗa. Wato duk da yake cewa babu tsawo a cikin barcin, barcin ba mai tsawo ba ne ba, ba mai nisa ba ne ba, ba mai nauyi ba ne ba, amma yana da daɗi. Fama aiqadana illa al-har illa harru shamsi. A wancan sati da nake fara bayani akan hadisin, na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya wakiltar da Bilal akan ya jira masu lokaci. Shi ma Bilal sai ya ɗan jingina, kafin ka ce kwabo barci ya kwashe shi. Babu abin da ya tayar da sahabban manzon Allah da ma manzon Allah a cikinsu daga barci in ban da zafin rana. Wa kana awwala man istayqadha fulanun thumma fulanun thumma fulanun yusammihim Abu Raja fanasiya Aufun. Wanda ya fara farkawa shine wani, sai kuma wani, sai kuma wani. Abu Raja shi Imran bin Milhan, ɗaya daga cikin marawaita hadisin, shi lokacin da yake ba da labarin hadisin yana kiran sunayen mutanen wanda muka faɗa a wancan sati. Ya zo wanda ya fara tashi shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kamar da Imam Bukhari can gaba ya kawo labarin wanda ya fara tashi shine Sayyidina Abubakar. Na biyu kuma kamar yadda ya zo a wata ruwaya shine Imran bin Hussein. Sai kuma na ukun wanda ruwayoyi ba su iya ganowa wane ne shi ba. Thumma Umar Ibn al-Khattab ar-rabi'. Na huɗu cikin waɗanda suka fara farkawa shine Sayyidina Umar dan Khattabi. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza nama lam yuqadh hatta yakuna huwa yastayqidhu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in yayi barci ba a ta da shi har sai in shi ya farka da kansa. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karɓan wahayi yana barci ma, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ke barci amma zuciyarsa ba ta barci. Marawacin hadisin Imran bin Hussein yake cewa dalilin da ya sa ba a ta da manzon Allah in yana barci, Li'anna la nadri ma yahdusu lahu fi nawmihi, dan ba mu san me ake yi wa manzon Allah ba, me ake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da yake barcinsa ba. Falamma staiqadha Umaru, yayin da Sayyidina Umar dan Khattab ya farka shi, wara'a ma asaba nasa, ya ga abin da ya faru da mutane, kowa sai barci yake yi in man da mutane uku da suka riga shi tashi. Wa kana rajulan jalidan, shi kuma Sayyidina Umar mutum ne wanda yake wato tsayayye, wato yanayi baya sa shi ya firgita. Fakabbara wa rafa'a sautahu bitakbiri, sai bai rikice ba, sai ya ga ga wata mafita, maimakon a ce ya je ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamto bai yi daidai ba, kuma ai ba za a bar mutane su ci gaba da zama suna barci ba bayan kuma ba a yi salar asubahi ba. Fakabbara, sai ya fara doka kabbara, wa rafa'a sautahu bitakbiri, sai ya ɗaga muryarsa da kabbara yana Allahu akbar, Allahu akbar. Sayyidina Umar da kabbararsa zai jefi tsuntsaye biyu da tsakuwa guda, saboda cewa da yake Allahu akbar wato zikiri yake yi. Na biyu kuma akwai faɗakar da waɗanda suke barci su tashi, cikinsu ko har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fama zala yukabbiru wa yarfa'u sautahu bitakbiri hatta stayqadha bi sautihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Bai gushe ba yana ta buga kabbara har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya tashi. Tunda manzon Allah ya tashi, kuma wa za a bari yana barci? In su ai su ba manzon Allah ba ne ba, abin da ke faruwa a cikin mafarkin su ba komai ba ne ba, saboda haka kawai su za a ce su tashi ne kawai. Falamma stayqadha shakau ilaihi alladhi asabahum, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farka, sai suka je suka koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama halin da suke ciki. Qala, sai manzon Allah ya ce, la daira aw la yadiru. Manzon Allah ce babu damuwa, babu abun da zai cutar da ku, ba ku yi laifi ba, ai barci kuke yi. Shi kuma mai barci an ɗage masa alƙalami har sai ya farka. Irtahilu, abun da za mu yi da gaggawa shine mu tashi babbar nan gurin. Fartahala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce gaba suka bi shi. Fasara ghaira ba'idin, manzon Allah sai ya ɗan gaba kaɗan ya je wani gurin da ba nan ba. Thumma nazala, sai ya sake yada zango. Fada'a bil wudu'i, sai manzon Allah ya yi kira da aka masa abun alwala. Fatawadda'a, sai ya yi alwala. Wa nudiya bis salati, sai ma ya sa aka kira sallah. Wannan ke gwada kiran sallah wajibi ne in za a yi sallah, domin wasu malamai suna ganin kiran sallah tilas ne in dai za a yi sallah. Wanda zai yi sallan nan jama'a ne, gungun jama'a ne ko mutum ɗaya. Anas ɗan Malik, kamar da Imam Bukhari ya kawo hadisin mu'allak can gaba a cikin babin sallah, cewa da ya rasa wata sallah da zai je ya yi sallar a wani masallaci, gabanin ya shiga ya rama ko ya yi sallar, duk da yake cewa shi ɗaya ne, sai da ya sake kiran sallah. Wanda da haka ne wasu malamai ke cewa kiran sallah ma kowace sallah wajiba ce, ko ba komai ba ne bare sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin da yawa daga cikin mu muna wasa da wannan sunna, sai ga mu matafiya ne, manya da zango, za mu yi sallah amma ba ma damuwa da kiran sallah, kawai sai mu ga in muka tada iqama yayi. Wannan sunna ce ta manzon Allah. Ku duba ku gani, gari ya waye, rana hantsi har ya dubi ludayi, amma duk da haka manzon Allah ya yi umarni a kira sallah. Fa salla bin nasi, manzon Allah sai jagoranci mutane sallah. Falamman fatala min salatihi, yayin da manzon Allah ya kammala sallarsa. Yanzu su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi sallah a mutare ne ko kuma a lokacin laruri? Mutarin lokacin sallar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Domin duk mutumin da barci ne ko mantuwa ne ta sa wato bai yi sallah akan lokacinta ba, To lokacin da ya tuna ko lokacin da ya farka, wannan lokacin shine mutarinsa. Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha mata zakaraha fa innahu lawaqtuha. Manzo Allah ce wanda ya manta bai yi sallah ba ko ya yi barci bai yi sallah akan lokaci ba, in dai ba da ganganci ya kwanta ba. A yanzu ka ji ladan na kiran sallah, sai ka ce barin dan ƙara miƙe ƙafafuna gabanin fita masallaci, ka san wannan da gangan kai. Manzo Allah ke cewa yi sallah wannan lokacin da yayi shine nata lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kammala sallarsa, idza huwa bi rajulin mu'tazilin lam yusalli ma'al qaumi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutumi a gefe can ya kudundunu, ya kauce, ya rabu da mutane, ga dukkan alamu shi bai yi sallar ba. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma mana aka ya fulanu an tusalliya ma'al qaumi? Wani me yasa baka yi sallah tare da mutane ba? Ku duba ku gani a nan gurin, sai marawaita hadisin suka ɓoye sunan mutumin, saboda ba wani abu ne na falala ba. Inda wani abu ne na falala da sai a ce an ɓoye falalarsa, amma tun da dai wani abu ne wanda wato abin da ya yi ba daidai ba ne ba, sai a suturta shi. Wannan shine tsarin musulunci. Kullum ka fito da alheri, ka ɓoye aibi. Man satara an mu'minin ko satara Allahu ko anhu, ko man satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya ɓoye wa wani aibin wani musulmi, to Allah zai ɓoye masa shi ma aibobinsa a nan duniya da lahira. Kala, sai wannan mutum ya ce, asabatni janabatun wala ma, janaba ne ta same ni. Janaban nan zai iya yiwuwa ya sadu da matarsa ne, domin wasu sukan je gurin yaƙi tare da iyalansu. Zai kuma iya yiwuwa ya yi mafarki ne, amma dai ruwayar bata ce mana ga abin da ya faru da shi ba. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, alaika bis-sa'idi fa innahu yakfika. Kuma shikenan, dan dai kayi janaba sai ba za ka yi sallah ba? Ai kamar wanda bai samu ruwa ba zai iya yin taimama, hakan nan wanda wato ba shi da ruwan da zai iya yin wanka zai iya yin taimama ta taimamar wanka. Kamar yadda ake taimamar alwala, hakan nan akwai taimamar wanka, sai dai dukansu iri guda ne, kamar yadda muka karanta a hadisan baya. ثم صار النبي صلى الله عليه وسلم فاشتكى إليه الناس من العطش. Daga nan kuma bayan an kammala sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara gaba. Can ana cikin tafiya, sai mutane suka kokawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa suna fama da kishi. Kaga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ba wai kawai tilin ayoyi da hadisai da ibada kaɗai ke koya wa sahabbansa ba, nan ne kawai yake shiga cikin lamarinsu ba, hatta rayuwarsu ta yau da kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga ya ba da gudunmawa wajen warwarewa. Yanzu tambaya akan muna fama da kishi, ibada ce? Aƙida ce? A'a, kyakkyawan hali ne na manzon Allah da kuma kasantuwarsa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka sani, Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi magana akan rayuwar yau da kullum, tun daga kulawa da makwabta da taimakon juna da taimakawa marayu da gajiyayyu da mabukata. Duk Ƙur'ani ya yi magana akai. Saboda haka yana da kyau ƙungiyoyin addini da masu ruwa da tsaki a cikin lamarin addini su ringa shiga rayuwar mutane bayan sun karantar da su addini, in har suna da dama, domin hakan zai ƙara sa su yi tasiri a cikin mutane sama da tasirin da inda wa'azi ne kaɗai suke yi. Wallahu ta'ala a'lam. فنزل فدعا فلانا كان يسميه أبو رجاء نسيه عوف. Manzo Allah bayan an koka masa ana fama da kishi, sai ya ce to a sake yada zango. Sai aka sake yada zango, aka dakata.
Fada'a fulanan, sai manzon Allah ya kirawo wani. Ya zo a wasu ruwayoyi cewa wanda manzon Allah ya kira shine Imran bin Hussein, kana yusammihi Abu Raja. Ɗaya daga cikin mazajen isnadin da ya kawo labarin wannan hadisi shine Imran bin Milhan Abu Raja, ya faɗi sunan wannan mutumi. Nasiyahu Aufun, amma almajirinsa Aufu Saduqul Arabi, shi da zai ba da labarin wannan hadisin sai ya manta sunan wannan mutumi. Wada'a Aliyan, ya kuma kira Sayyidina Ali da wannan mutumi shine Imran bin Hussein, kamar yadda wasu ruwayoyin suka gwada. Faƙala, sai manzon Allah ya ce musu: idhhaba fabtaghiyal ma'a, ku je ku nemo mana yanda ruwa yake. Fantalaka, sai suka fita. Fatalaqqa imra'atan baina mazadataini aw satihataini. Da suka fita suna neman ina za su samu rijiya, ko ina za su samu ruwan sayarwa, ko ina za su samu wato ruwan da za su kinkimo su kawo musulmai su sha. Kwatsam kawai sai suka yi dace ga wata mata akan jaki, wato tana tsakanin mangala guda biyu da ke ɓangaren damanta da me da hagunta, ta zura kafata kuma mangala tana ɗauke da ruwa, min ma'in ala ba'irin, akan raƙumi. Faƙala laha, sai suka ce mata: ainal ma'u, baiwar Allah, ina za mu samu ruwa? Ina za mu samu ruwa? Tunda mun ganki kina kaiwa da komowa, mun sarki mun san ke yar gari ne a wannan guri, gwada mana ina za mu samu ruwa, an aike mu mu kawo ruwa. Qalat, tace: ahdi bil ma'i ams hadhihi sa'a wa nafaruna khulufun. Qala laha, tace: to ni dai rabona da na ga ruwa, rabona da na ga ruwa mai sai da ruwa ko daga ɗan ruwa, ko rabona da na ga rijiya tun jiya, wato kimanin wannan lokaci. Wannan ruwa da kuka gani tare da nima ba wai yanzu na ɗebo shi ba, a'a, tuntuni yana tare da ni. Wa nafaruna khulufun, mazajen anguwarmu na shi nafar a nan gurin ana nufi kamar da wasu ruwayoyi cewa kun san wannan ɗawainiya ta nemowa ruwa da wani kaiwa da komowa aikin maza ne. Wato mazajen ƙauyenmu ko anguwarmu sun yi tafiya, ba kowa in ban da mata, shi yasa ga wannan ruwan da ku gani a guri na ma sauran abin da suka ɗebo mana ne. Qala laha, suka ce: to tunda haka ne mun san akwai matsala, saboda haka ko ya za mu yi dai ta gararan ba, amma ba za mu iya gano ina ruwan yake ba. To ya kamata mu je ki faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanda lamarin yake. Ba wai fashi suka mata ba, wai sun tisa ƙeta da ƙarfin tsiya zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In taliqi idan. Qalat: ila aina? Sai suka ce mata mu tafi manto don ki je ki jawabi. Sai ta ce musu: zuwa ina kuma? Qala: ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce mata zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ji an ce manzon Allah, ta san kuma da labarin wani ana cewa ya ce shi manzon Allah ne. Qalat, ta ce: alladhi yuqalu lahu sabi'u, oho, wannan da ake cewa as-sabi'u, wato ya bar addinin iyayensa nan. Qala, sai suka ce: huwa alladhi ta'anina, e, shi din ne kike nufi, e, kwatancen da kike yi shi din ne, amma ba wai yanda kike faɗa haka lamarin yake ba. Fantaliqi faja'a biha ila nabi sallallahu alaihi wasallama. To mu tafi dai. Sai suka zo da ita zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa haddathahu alhaditha, suka kuma faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin da ta faɗa musu tun daga farko har ƙarshe. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: fastanzaluha an ba'iriha, ya ce to a sauko da ita daga kan raƙuminta, a sauko da ita.
Wada annabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to a nemo wato ina wata ƙwarya, fafarraga fihi min afwahil mazadataini aw satihataini wa auka afwahahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zubar da ruwan da ya zuba ruwan da take da shi ta ɗebo natan, sai aka zuba a cikin wata ƙwarya aka tara, ya zamto abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura bakin wannan buta ko mangala, sai kuma aka saki wato wani ɓangare nata. Wato tsarin ya yi kama da tsarin kamar buta, sai aka mai da ita ta koma kamar me, kamar buta. Ban sani ba kun san ku mutanen birni ne, mu ƙauyawa mun san da irin yadda ake zuba ruwa a walki da ko ka san akan iya sa kofi a ɗiba, akan iya kuma karkatar da shi a ringa wato zubar da ruwa daga cikinsa kamar me yadda ake karkata buta a zuba me, a zuba ruwa. Ma'ana dai aka mai da wannan abin da ke ɗauke da ruwan nata kamar wannan ɗan kaɗan ne ya rage, amma sauran ruwan nata na waje. Me zai faru? Wa atlaqa al'azaliya, sai manzo Allah ya dan sake me wato gefen wannan abunan warkin nata, ko dai ko ma dai wani abu, ya sunan sa yake da Hausa, wani wato teki ko malam ya ce teki ne, kun san mu yan zamani ne ko duk abin da muke kai kwatance ne. Wasu sun ce salka, wasu sun ce me taiki. To koma dai menene, wata kwantena ce da ke ɗauke da ruwa. Kun gane karatun? Tunda mu 'yan zamani ne, mun kasa gano wannan abun saboda mun tashi muna ganin butoci da famfo da banɗaki ma ba ma barin ba ruwa, iyalanmu ba banɗaki ba ruwa suke kai mana ne a bokiti ba ko muna da shawa a banɗakin mu. To amma bayan Allah wato dai tunda mu san sunansa ba, bari mu bashi haka a kwatance ko. Wa haddasa na'am wada annabi wa nudiya fin nasi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yasa aka yi kira cikin mutane, usqu, kowa ya zo ya sha. Nan ba alwala ba ne ba, kowa ya zo ya sha ruwa. Wastaqau, sai suka zo suka ta shan ruwa, suka yi ta sha, kowa ruwa yana sha. Fasaka man sha'a, wanda ya so ya sha ruwa. Wastaqa man sha'a, wanda ma ya so har ya ɗan ɗiba. Wa kana akhiru dhalika an a'ta alladhi asabathu aljanabatu ina'an min ma'in. Abu na ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi shine wanda yake fa wanda wato janaba ta same shi ɗin nan, shi ma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗan san masa daga wannan ruwa. Kala, sai manzon Allah ya ce masa, idhhab fa afrighu alayka, je ka ka watsa ruwan a jikinka. Wannan yana gwada cewa idan mutum ya yi taimama shikenan kuma in daga baya ya samu ruwa sai ya sake wanka? A'a, dama wannan mutum ya bai je wankan ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu ya ko manzon Allah ya gan shi ne kuma sai wani abu ya faru. Saboda haka dama shi can bai yi taimaman ba, yanzu ne ya aka tunda aka yanzu ne aka samu ruwa, tunda kuma an samu ruwa ai kaga babu maganar ai taimama, haka ne? Wa hiya qa'imatun tanzuru ila ma yaf'alu bima'iha, tana tsaye tana ganin ikon Allah, tana ganin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da ruwanta, tana lissafi ƙwace aka mata ko dai wani ikon Allah yau za ta gani. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallama am wai wallahi laqad uqli anha, ko wato ya zamto cewa wato duk an gama da ruwan nata. Wa innahu la yukhayyalu ilaina annaha ashaddu mila'atan minha hina ibtada'a fiha. Bayan an gama sai kuma aka maida mata ruwanta, wato ruwanta da aka me aka zazzage, sai aka maida mata shi zuwa cikin walkinta ko salkanta ko dai wannan kwantenar da ke ɗauke da wannan ruwa. Sai kuma gashi ya cika falfal Kai kamar ma muna ganin ya cika sama da cikarsa a da lokacin da ta zo da shi. Kun fahimce ni? Ya faƙala nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ijma'u laha, ku tara mata abin da kuke da shi. Tunda dai wannan mata ta mana abin kirki, to ba wai kawai dan mun mayar mata da ruwanta shikenan mun yi abin da ke kanmu ba, sai ko mu ƙara kyautata mata. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Tirmidhi da Nasa'i suka rawaita, ɗaya a cikin Jami, ɗaya a cikin Sunan, daga Salmatu bin Kuhail, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sana ilaikum ma'arufan fakafi'uhu. Dukkan mutumin da ya muku kyakkyawan aiki, ku saka masa. Duk wani abin da ya muku, duk wanda ya muku kyakkyawan hali, ku saka masa. Idan ba ku da abin da za ku saka masa, ku roƙa masa Allah har sai kun ga wannan roƙon ma ai kun saka masa da shi. Wato a nan gurin kun ga yana gwada cewa wato kada mutum ya zamto kawai shi kullum ɗan cin bulus ne, shi in an masa ba zai yi ba. Ku duba ku gani, yanzu ta fahimci cewa lamarin ba fashi aka mata ba, domin gashi an tara mata, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ƙara mata, a tara mata. An gane? Almuhim dai, fajama'u laha min baini ajwatin wa daqiqatin wa sawiqatin. Mai dabino ya tara mata, mai dabinan ajuwa, domin ko a dacen dabinan ajuwa ya fi daraja sama da sauran dabinai. Wa daqiqatin, mai gari ya tara mai bata, mai wato sawiqatin ya tara mata, hatta jama'u laha ta'aman, har suka tara mata abinci mai tarin yawa. Faja'aluha fi thawbin wa hamaluha ala ba'iriha, sai suka tara shi a wani kyalle, suka kuma kulle, suka ɗora mata akan raƙuminta. Wa wada'u thawba bayna yadayha, sai suka kuma ɗora wannan kullin a gabanta, a bayanta, an ɗora ta akan raƙuminta. Qala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ta'alamina ma razi'ina min ma'iki shay'an, kin san dai ba mu cuce ki akan ruwanki ba, ba mu rage miki wani abu na ruwanki ba. Walakin Allah huwa alladhi asqana, Allah shine wanda ya shayar da mu. Kawai dai wannan ruwan naki ya zamto sanadi ne wanda daga gare shi ruwan da Allah subhanahu wa ta'ala turo mana zai ci gaba da bulbulowa, amma mu ba ruwanki muka sha ba, domin ruwanki kan gashi an mayar miki. Kuna ji na? Walakin Allah huwa alladhi asqana. Fa'atat ahlaha, sai ta zo gurin mutananta. Wa qad tabasat anhum, qalu ma habasaki ya fulana. Suna can suna jiranta ta dawo gida, suka ga lissafi da ya kai a ce yanzu ta dawo. An jira, an jira, ba a ganta ba. Da suka ganta suka ce, a wance ke kuma me ya faru da ke? Mun ga ha sai yanzu kika dawo. Qala, ta ce, ala ajabu laqiyani rajulani فذهبا بي إلى هذا الذي يقال له الصابئ. Tace yau ai abin mamaki na gani, wato wasu mutane guda biyu sun gamu da ni, sai suka kai ni gurin mutumin nan da ake cewa ya bar addinin iyayensa. Fa fa'ala kaza wa kaza, suka yi kaza da kaza da kaza. Fa wallahi innahu la asharu nasi min baini hadhihi wa hadhihi. Wa qalat bi isbi'aiha alwusta was-sababati farafa'athuma ila as-sama'i ta'ani as-sama'a wal arda. Tace ka yau dai na ga sarkin sihiri, ni dai na ga mutumin da in dai sihiri ne ya fi kowa iya sihiri. Ba na tsammanin tsakanin waccar da wannan, sama da ƙasa, akwai wanda ya kai wannan mutumi sihiri. Ko kuma ya zamto cewa in ba sihiri ne yake yi ba, innahu la rasulullahi haqqa, cewa shi manzon Allah ne da gaske. فكان المسلمون بعد ذلك يغيرون على من حولها من المشركين. Daga nan sai labarin ta Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya turo wasu mayaka ko mahara don su shigar da wasu musulunci ko su ba da jizya, ko kuma in sun ƙi a yaƙe su, to kullum in za a afka wani gari, in za a afka ma irin waɗannan garuruwa ko za a kai musu ya ci su da yaƙi, ba a kula garin wannan mata. In aka zo kawai sai a gewaye shi a rabu da shi. Wala yusibuna sarma alladhi hiya minhu, ɗan taron wato bukkokin da a nan ne jama'a ta suke, ba sa kula wannan guri sai su wuce. Ha faqalat yawman liqaumiha, wata rana ita sai ta lura da haka, ta ce kai, ba mu fi dai kowa ƙarfi ba, ba mu fi kowa kuma ƙarfin tattalin arziki ko soja ba, me yasa manzon nan ko wannan mutumin yake sa ake rabuwa da mu? Ta ce ma ara anna ha'ula alqawm yad'unakum amdan, ta ce ina ganin waɗannan mutanen ba wai da gangan suke rabuwa da ku ba, akwai wata manufa. Kwarai kuwa, manufar ita ce suna mutunta wannan mata saboda alfarmar da ta yi wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ake so musulmi ya zamto mai mutunci wanda ya san ya kamata, in aka masa baya mantawa. Idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Kullum mutum mai mutunci in ka mutunta shi ko ka masa, yakan san ka masa. Wa in anta akramta la'ima tamarrada, amma in ɗan banza ne ko ka yi masa mutunci, daga baya bujire maka zai yi, ko kula ka ba zai yi ba. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fatalama sta'bada al-ihsanu insana. Ka zamto mai kyautata mutane, za ka mallaki zuciyoyinsu. Sau da yawa kyautatawa takan sa mutane su zamto bayin wasu. Fahal lakum min fil islami, tace kun ga tun gabanin wato wannan ɗaga kafa da ake mana a daina yi, me zai hana mu shiga musulunci? Fa'ata'uha, sai suka yi azanci suka mata biyayya. Fadakhalu fil islami, sai suka shiga musulunci. Qala Abu Abdullahi, Imam Bukhari yake cewa saba'a, ma'anar saba'a ai kharaja min dinin ila ghairihi, ya fita daga addinin sa zuwa wani addini. Qala Abul Aliya, Abul Aliya Riyahi ya ce as-sabi'ina da Allah ya ambaci wannan kalma a cikin wata aya cikin Suratul Baqara, firqatun min ahli kitabi yaqra'una zabura, wasu wato tawaga ce ta cikin Ahlul kitabi wanda suke karanta zabura. Wallahu ta'ala a'lam. Almuhim, Imam Bukhari ya kafa mana dalili da wannan hadisi ne don ya gwada mana cewa ƙasa takan iya zamtowa wato maimakon ruwa in ba a samu ruwa ba. Za a iya yin amfani da ita a matsayin taimamar sallah, za kuma a iya amfani da ita a matsayin taimamar alwala, a matsayin taimamar janaba kai ko kuma taimamar alwala. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar yadda muka faɗa tun a waɗancan sattuka, zan ƙara maimaitawa, taimama iri ɗaya ce, da taimamar alwala da taimamar mai janaba duk iri guda ne. Taimamar da ake yi a maimakon alwala da kuma taimamar da ake yi a maimakon wankan janaba duk iri guda ce. Ba abu ne mai wahala ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Ammaru ɗan Yasiru, inna ma yakfika, ya ishe ka kawai ka bugi ƙasa da hannunka, sai ka shafi fuskarka ka kuma shafi bayan hannunka. Babun idza khafa al-junubu ala nafsihi al-marada aw al-mauta aw khafa al-atasha tayammam. Babi da zai yi bayanin cewa idza khafa al-junubu ala nafsihi, idan mai janaba ya ji tsoron cewa zai iya jefa kansa cikin halaka, halaka Ko ya jefa kansa cikin ƙarin rashin lafiya, ko ma zai iya kaiwa ya mutu, ko kuma zai iya gamuwa da ƙishin ruwa, ko in ya yi alwala da ruwan da ke hannunsa, tayammama, ya halatta ya yi taimama. ويذكر أن عمرو بن العاص أجنب في ليلة باردة فتيمم وتلا ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ويذكر أنا أنبتو mun faɗa mun sake maimaitawa, yanzu ma abin da aka faɗa daɗin za a sake faɗa, cewa Imam Bukhari idan ya yi amfani da irin wannan lafazi wanda malaman hadisi suka naɗa masa suna da sighatu tamridi, ya ba da labarin kamar akwai ɗan shakka a ciki, irin a cikin wato hadisin sannan da ake ce masa hadisi mu'allaq ko ta'aliqatul Bukhari, ana zai wannan labarin zai iya zamtowa ya inganta, zai kuma iya zamtowa bai inganta ba. Mai yiwa shi yasa Imam Bukhari ya ambace shi da irin wannan tsarin. Wannan labarin Abu Dawuda ya rawace cikin Sunan, hakan nan al-Imam Hakim cikin littafinsa al-Mustadrak ya rawace shi. Abu Dawuda ya rawaice shi ta hanyar wani mutumi mai suna Imrana ibn Abi Anas, da shi kuma daga Abdurrahman ibn Jubair, shi kuma daga Amr dan As. Amr dan As sahabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kuma ga Abdullahi dan Amru dan As, sanannen saurayin sahabin nan cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin waɗanda suke da yawan hadisan da suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Abu Hurairah ke faɗa cewa ina ganin duk cikin sahabban manzon Allah na fi kowa yawan hadisai, na fi kowa tattara hadisan manzon Allah, in banda Abdullahi ibn Amr ibn al-As, fa innahu yaktubu wala aktubu, domin shi yakan rubuta abin da ya ji daga manzon Allah, amma ni ba na rubutawa. Abu Huraira ya rawaci sama da hadisi 5,000 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun taɓa ambatawa cewa Abu Huraira dalilin da ya sa ya zamto ya yi fice a cikin marawaita hadisan manzon Allah, duk da ƙarancin zamansa da manzon Allah, albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Amr ɗan As ajnaba fi lailatin, ya yi janaba ko ya samu janaba a wani dare, baridatin, a wannan daren wanda an yi tsananin sanyi, dare ne wanda yake akwai mai tsananin sanyi a cikinsa, sai ya ga cewa ba zai iya zuba ruwa a jikinsa ba, fatayammama, sai ya yi taimama, watala, sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu anfusakum, ai Allah ce kada mutum ya kashe kansa, inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai tausayi gare ku, mai tausayawa kan lamarinku. Wannan abu ya faru ne a lokacin da aka yi ghazwatu zati salasili, wani yaƙi ne da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan yaƙin ne can a gurin yaƙin sai janaba ta kama shi, sai ya yi abin da na ambata muku. Daga baya sai ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam yu'annif, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce abin da ya yi ba daidai ba, bai soke shi ba, bai ɓace shi ba, wanda ke gwada cewa yin hakan halal ne, domin malamai suna da saɓani a tsakaninsu. Wasu suka ce a'a, ba a taɓa yin taimama in dai mutum ba bai samu ruwa ba ne ba, ana taimama ne kaɗai idan babu ruwa, ana taimama ne kaɗai idan babu ruwa. Bisa wannan ra'ayi, idan mutum na fama da rashin lafiya ko kuma wato zai iya gamuwa da fushin kishi idan ya yi alwala da ruwansa ko to ba zai yi taimama ba, sai dai ko ya zamto ya jinkirta sallan gaba ɗaya ba zai yi ta ba, ko kuma wani abu na daban. Amma wasu malamai suna gani a'a, duk da yake cewa Alqur'ani ya ambaci cewa falam tajidu me ma'an, in ba ku samu ruwa ne, fatayammamu sa'idan tayyiba. To hakan nan ko mutumin da ya samu yanayin da wato in yi amfani da ruwan zai iya cutuwa, to shi ma ya halatta masa yayi taimama, ya halatta masa yayi taimama, domin ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama kuma Alqur'ani da hadisi su suke haɗuwa, su biyun su kafa me su tada hujja a musulunci. Manzon Allah yake cewa ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani alqur'ani kuma wato tare da alqur'anin akwai wani abu tare da shi, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد هو غندر قال أخبرنا شعبة عن سليمان عن أبي وائل قال قال أبو موسى لعبد الله بن مسعود إذا لم يجد الماء لا يصلي. قال عبد الله لو رخصت لهم في هذا كان إذا وجد أحدهم البرد قال هكذا، يعني تيمم وصلى. قال قلت فأين قول عمار لعمر؟ قال إني لم أرى عمر قنع بقول عمار. An karɓa ta hanyar Bishir ibn Khalid, shine malamin Bukhari a wannan hadisi, shi kuma ya karɓa daga Muhammad, shine Gundar, Muhammad ibn Ja'far Gundar, ko akwai Muhammad ibn Bashar, shi kuma mai Gundar, shi kuma ya karɓa daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abul Bistam al-Kufi, shi ya karɓa daga Sulaiman. Sulaiman shine Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, shi kuma an Abi Wa'il. Abi Wa'il shine Shaqiq ibn Salama, Shaqiq ibn Salama. Qala Abu Musa, shine Abu Musa al-Ash'ari, sunansa Abdullah ibn Qais. Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais. Abu Musa al-Ash'ari qala li Abdullah ibn Mas'ud, ya cewa Abdullah dan Mas'ud, dukansu sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah shi kara yadda da su. Yace masa idza lam yajid al-ma'a la yusalli. Shi ra'ayin Abu Musa shine idan mutum bai samu ruwa ba to ba zai yi sallah ba, tunda Qur'ani ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Duka musulunci yayi bayanin cewa za a yi taimama ne kadai, a duka Qur'ani yayi bayanin za a yi taimama ne kadai idan me, idan mutum bai samu ruwa ba. Kala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce law rakhastu lahum fi hadha kana idza wajada ahaduhum albarda. Ai da ka sauƙaƙa musu da wannan fatawa taka, zai iya yiwuwa mutum ya gamu da tsananin sanyi, shi ma sai ka ce duk dai ka cewa ga ruwan, in ya yi amfani da ruwan zai kuma iya cutar da shi, shikenan sai a ce kawai ya ci gaba da mai da yin amfani da shi. Kala hakaza, ya'ani tayammama, ka ba su fatawar cewa in mutum yana ya gamu da tsananin sanyi tayammama, sai ya tayammama. Me qul qala, sai Abdullahi ismin qala wa salla, sai ya sallasa ko qala nan gurin qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce qultu, sai na ce masa fa aina qawlu Umarin li Ammar, fa aina qawlu Umarin li Ammar, ya ce Ammarin me li Umar kai ko fa aina qawlu Ammarin li Umar, ya ce to kai da baka ba da wannan fatawa, ina yaya za ka yi da maganar da Umar ya ce wa me Ammar ya ce wa me ya ce wa Umar. Shine labarin da muka karanta baya cewa sun yi tafiya sai suka yi janaba su biyan, sai Ammar ya birgima a ƙasa, Umar kuma sai bai yi mai ba, sai bai sallar ba baki ɗaya. Kala sai ce inni lam ara, wato abin da ya kawo masa dalili da wannan, domin kun ga a waccar kissar shi Umar bai yi sallar ba, shi Ammar ya yi burgima kuma ya yi sallarsa. Kaga Kamar zancen Sayyidina Umar cewa mutum in bai samu mai ba, in bai samu mai ba, inda in bai samu ruwa ba maganar me yayi sallah. Saboda haka in bai samu ruwa ba ne ba kadai ake yin taimama. Kala, sai ce lam ara Umara qani bi qawli Ammar. Yace ni ina ganin wato Umar bai nutsu da maganar Ammar ba. Ina so ku bi ni bashin wannan zance, mu je zuwa ga hadisin gaba, abin zai fito muku fili. Qala haddathana Umar ibn Hafs qala haddathana abi qala haddathana al-A'mash qala sami'tu Shaqiq ibn Salama qala kuntu 'inda Abdullah wa Abi Musa فقال له أبو موسى: أرأيت يا أبا عبد الرحمن إذا أجنب فلم يجد ماء كيف يصنع؟ فقال عبد الله: لا يصلي حتى يجد الماء. فقال أبو موسى: كيف تصنع بقول عمار حين قال له النبي صلى الله عليه وسلم كان يكفيك؟ قال: ألم ترى عمر لم يقنع بذلك؟ قال أبو موسى: فدعنا من قول عمار، كيف تصنع بهذه الآية؟ فما درى عبد الله ما يقول، فقال: إنا لو رخصنا لهم في هذا لأوشك إذا برد على أحدهم الماء أن يدعه ويتيمم. فقلت لشقيق: فإنما كره عبد الله لهذا؟ قال: نعم. Yau ma kamar satin da ya gabata mun koro karatu, sai ake gwada min cewa lokaci ya me yayi. To alhamdulillah dai dama za mu ne ta tadda me mu je mu na yi baƙi a gidana sun hana ni karatu da bita. Kwatsam kuma sai ya dace da cewa dama ga lokaci mai yayi, sai mu haɗu gaba ɗaya a sati na gaba. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wannan lokacin. Abin da muka faɗa Allah ya sa albarka ciki, abin da muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wasu subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم.
All across ocean and land.